Farko, habbatu sauda, ɗan adam yakan ɗibi misali cokali ɗaya, yakan ɗebi da shuga, sai ya zuba, sai ya ringa cinsa haka, waton yana maganin basir. Ga wannan ɓangaren kenan.
Sannan wannan amfaninsa kenan.
Wannan amfani na farko kenan. Wannan yana maganin basir ta wannan ɓangare. Sannan kuma ta wani ɓangare, habbatu sauda ana niƙa shi, akan iya sheƙe shi ta hanci, yana maganin dukkan wani ciwon kai, ƙaramin ciwon kai, sannan kuma yana maganin dukkan wa'insu jiri da kuma prostration da zai damu mutum.
Ai tunda aka ce magani ne da yake magunguna komai, mutuwa ce kaɗai baya magani, kaga ko ko turawa ma sa neme shi.
To To kin ga ko ashe kowane maganin aka ce. Sannan ta ɓangaren mata, idan mace, kaddara habbatu sauda, mace idan tana amfani da shi ɓangare guda biyu. Na farko, idan mace tana jini na al'ada misali, masalan idan tana jini na al'ada, to akan daka shi a tafasa shi, mace ta ringa shansa da ɗuminsa, a zuba masa ruwa ta ringa shansa da ɗumi, a zuba zuma kai a ciki sai ta ringa shansa da ɗumi. Sannan akan daka shi, idan aka daka shi, idan kuma mace jininta tana ta bleeding, wanda an yi jini ya tsaya ya ƙi tsayawa, to akan daka shi, shi kuma a kwaɓa shi da zuma ba tare da wani ruwa ba.
Jinin cuta kenan.
Jinin cuta. To wannan kuma da izinin Allah a cikin wa'insu mintuna kaɗan ana sha habbatu sauda, zaki ga ya warkar da wannan. To a takaicin takaitawa dai, habbatu sauda yana maganin dukkan wata cuta, kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu riƙe shi, yana maganin dukkan wata cuta. To ina ganin habbatu sauda ya yi game dukkan wata cuta, wanda haka kawai ana daka shi a zuba shi a cikin miya, wa'insu sukan dafa shi a cikin abinci.